Idan ka biyo ni a cikin wannan bidiyon, zan nuna maka step by step yanda za ka yi rijista kamfaninka, ko kuma in ce kasuwancinka, ko ma wani irin kasuwanci kake, za ka iya rijista ɗinsa da kamfanin SMEDAN, ko kuma in ce da wannan site na SMEDAN, wanda za su baka certificate wanda za ka rinƙa iya cin bashi a gwamnati, ko kuma dai ka iya cin bashi, ko kuma wani tallafi na gwamnati da ake bayarwa. Za ka ji ana tambayan ka SMEDAN number ko kuma CAC number, wanda CAC number a ita wannan rijista ce ta kamfani da ake, wanda sai ka biya kuɗi ake maka, amma ita wannan ta free ce, don haka kowa zai iya yin ta lafiya ƙalau ne a cikin wayanka, kuma ba sai ka je ka biya a cafe ko a wani gu an yi maka ba. So shi yasa na ga ya kamata in kawo muku wannan. Wannan ya zo daidai da lokacin da ake zuwa ake cin wannan, akwai loan da ake bayarwa na kamfani daga gwamnati a haɗin kai da bankin Jaiz ɗin nan, to wanda sai an tambaye ka wannan CAC number ɗin. So in baka da ita kuma ba za ka iya cin wannan bashin ba. So shi yasa na ga ya dace in kawo muku wannan abin yanzu, yanda ake yin wannan rijista domin a samu wannan certificate ɗin a lafiya ƙalau ne. Okay, so kafin mu tafi cikin bidiyon, kada ka manta da yin subscribing da yin liking na wannan bidiyo, ka yi sharing na wannan bidiyo ƴan uwanka domin su gani su ma su amfana kamar yadda ka amfana kai ma, wasu su ma su amfana da wannan abun. Okay, so ka bi mu a cikin bidiyon daga farko har ƙarshe. Abin da zai faru da farko, zaka zo ka shiga cikin wannan site ɗin www.smedan.government.ng, shi zaka rubuta, za su baka sunan site ɗin, gashi nan ya bayyana. So kana shigowa zaka ga shine cikin site ɗin kamar haka. Wannan shine cikin portal ɗin yanda yake. Idan ka taɓa wannan alamar sidebar guda uku na sama, za ka ga sun bayyana maka waɗannan: home, about, contact us, fax ɗin nan, sign in to mai ga nan da kowa a SMEDAN number da sauransu, ka gane? So waɗannan shine a yanda tsarin yake. Okay, so yanzu abin da zai, kana shigowa cikin nan gun, sai ka danna kai ƙasa. Idan kai ƙasa, za ka ga an ce maka ka sa information ɗinka, za ka sa business name ɗinka, sunan kasuwancinka da kake yi. To sunan business ɗin, misali za ka ga wani ya sa, na sa MB Tech, wani zai iya sawa a Ahmad Enterprise ko kuma Khadija Enterprise ko kuma waye Khadija Collection ko waye, kun gane da ai. To shine sunan business name da ake sawa. Sannan sai ka sa phone number ɗinka, sai ka sa email address ɗinka, ka sa password, ƙara maimaita wannan password ɗin a nan gurin. So sai ka danna alamar get started ɗin nan kamar haka ɗin nan. So gashi nan sun kawo mu step 2, akalla step ɗin guda huɗu ne. To sun kawo mu step 2. Kun ga sunan shi nan, Micro Small and Medium Enterprise Registration, shine SMEDAN ɗin nan da ake magana. So okay, so za ka ga gashi nan business information, tell us about your business. To sai ka zo ka rubuta business name ɗinka kamar yadda ka sa a can gun, ka sa phone number ɗinka gashi nan, sai kuma ka sa year of business commencement ɗin nan, ka sa yadda ka fara yin kasuwancin ka da sauransu. Sai ka sa business address ɗinka, sai ka sa inda kake yin kasuwancin naka, sannan ka sa sunan state ɗinka. Za ka yi selecting ɗin sunan state ɗinka a nan gurin, sai ka yi selecting ɗin local government ɗinka. Idan ka taɓa, za su baka local government gaba ɗaya, sai ka zaɓi wacce kake taka. Sai ka zo ka taɓa a business premise ɗin nan, za ka zo ka taɓa idan farming kake, idan home, idan mall, idan market, idan menene, fixed location, waye, ga sunan, ka gane, duk sai ka taɓa su. To duk a nan gurin misali na ɗauka cewa wannan ɗin nan. So bayan na sa, sai ka zo ka danna sunan a yanayin a kamfanin ka kenan. Ga website da ka iya sa website, idan kana da website da ka iya zuwa ka ɗauko URL ɗinsa ka sa shi a nan gurin. So ni in ɗauka cewa ban da website, na san majority mutane da yawa ba su da website. Sai ka zo ka danna wannan kamfanin naka menene, limited liability ne ko kuma a partnership ko sole proprietorship ko others. So misali kawai zan danna haka in sa others ɗin nan. So idan baka san naka ba kenan, zaka iya sa others ɗin nan. Sannan sai a main product or services, sai sa web development and online marketing da sauransu, ka gane ai, ko za ka iya sawa. To duk sai ka zo ka rubuta, sai ka zo nan ka zaɓi nawa kake samu a salary ɗinka da sauransu, ko kuma nawa kamfanin ka yake samuwa da sauransu. Za ka iya zaɓa daga miliyan 3 ne zuwa miliyan 25 zuwa miliyan 100 zuwa 1 billion. Sai ka zaɓi wanda kake so ka sa. Na ɗauki na ƙasa, miliyan 3. So sai ka zo ka zaɓi adadin members ɗin da kake da shi a kamfanin ka, mutum ɗaya ne zuwa biyu ko mutum uku ne zuwa tara. Sai ka zaɓa wanda kake so, duk sai ka sa. So bayan ka sa, sai ka danna alamar next ɗin nan. Kana danna next, zai kawo ka a step na uku, wanda za ka zo ka sa first name ɗinka. Nan gurin za ka zo ka sa first name ɗinka, misali in sa Fahad Umar zan sa nan gurin. Sai ka sa last name, in sa Ishaq. Sai in zo in sa position, sai ka sa misali zan sa chief executive officer, CEO kenan, ni ne CEO na wannan kamfanin nawa. So don haka zan sa a select a business owner gender, sai ka zaɓi kai mace ne ko namiji, sai ka sa. So sai ka zo ka zaɓi age ɗinka, daga nawa, shekara nawa zuwa nawa. Kaga ni zan iya zaɓa wannan age ɗin, gashi nan na sa. So zan iya, zaka iya zuwa nan ka ga sauran information ɗinka ne, ka tabbata haka suke, eh, sai ka zo ka sa nan. Sai ka sa bank verification number ɗinka, BVN ɗinka, zo ka danna alamar next again. So zaka ga step 4, shine wannan step na ƙarshe, business description. Sai su ce ka yi describing ɗin business ɗinka. Select business industries, sai ka zaɓa trading, manufacturing, General enterprises, specialized services, agriculture. To duk sai ka zaɓi wanne kake so ka rinƙa yi. So sai ka za na sa misali general services misali. Sai ka zo ka zaɓi specific business area, sai ka zaɓi a ina kake yin wannan area taka a wannan naka, automobile, machine, menene, barbing, bricklaying, menene, carpentry, catering services, menene, ga su nan. Sai ka zaɓi dai yanayin wannan kasuwancin naka, sai ka zaɓe shi ka gani a wanne ne a nan gurin. Tailoring, transportation, welding, waye, duk ga su nan, sai ka zaɓa. To na zaɓi wannan, let's say na zaɓi wannan a matsayin shine nawa. Sai ka zo ka yi describing ɗin business ɗinka. Ka gama rubuta description ɗinka, sai ka zo sai ka danna alamar submit ɗin nan gaba a nan gurin. Submitting your detail, your application is submitting. So sun ce min akwai inda na error a cikinsa. Please correct the following error: phone number has been used already, business phone number has been used already, principal information phone number has been used already. So kun ga ba za su bani damar na yi register ba, saboda me? Already dama na ga ni na riga ina da wannan certificate ɗin, already na riga na yi. So amma kana yin wannan abun kai tsaye shikenan, complete. Kana yin submitting, lafiya ƙalau, za su tura maka certificate ɗinka ta cikin email ɗinka, sai ka je ka yi downloading ɗinsa ka ajiye shi akan wayanka. Ina fatan kun gane. Zaka ga registration number ɗinka da komai da komai naka. So na gaya muku ni already ina da shi, don haka kaga duk information ina sa kuma sun ce ina da shi. To sai mun haɗa cikin bidiyo na gaba. Na gode.